Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban
Amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa.
Waɗanda kun kaji sun ce manzon Allah na zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaryata sun kawo manzon Allah. Su sun san ƙaryata suka yi, masu sauraron su sun san ƙaryata suka yi. Amma abinda zai baku mamaki, don Allah ya kamata malamin addini ya siffantu da ƙarya? Ya kamata ya siffantu da ƙarya?
Gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu. An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Haife shi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kai ka ɗauka mota mai dillin dillin irin taku. Ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban annabi. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi, sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi, sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi, sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba.